Barkanmu da sake kasancewa a cikin littafinmu na Tasirin So. Mun tsaya ne a inda mahaifiyar Mubarak take cewa Mubarak, a duniya ban da abin da nake so ko ƙauna sama da kai. Zan ladabtar maka tarihin rayuwata, wataƙila kai ma za ka fahimci haka kuma ka sa haƙuri a kan Mubina. Mubarak, ni haifaffiyar garin Kano ce, a wata unguwa mai suna Rijiyar Zaki. Na taso gaban mahaifana 'yar gata, abin so gabansu. Tun ina yarinya mahaifana suka ba da ni ga ɗan ɗan wan mahaifiyata Sulaimanu. Tun ina yarinyata na saba da shi sosai, da na girma kuma sai sabon ya juye ya koma soyayya. Muna matuƙar son juna sosai ni da shi. Lokacin na gama karatun sakandare ɗina, aka saka ran aurena da shi. Kwatsam rannan sai na haɗu da mahaifinka Alhaji Bala. Tun a lokacin shi mai tarin arziki ne, ya fito daga gidan wadata. Ni kuma mahaifana ba masu wasu arziki ba ne, sai dai akwai rufin asiri, don dukkansu sun sauke farali, kuma mahaifana ne ya biya da kansa. Shi kanshi Suleimanin a lokacin ba shi ne da shi ba, maraya ne. Mahaifansa sun rasu tun yana yaro. Mahaifana ne suka haɗa mu, suka riƙe mu biyu, kasancewar ni ɗaya kawai Allah ya ba su. Babu abin da Suleiman ke yi sai tsaron shago a kantin Kwari. Shagon na mahaifina ne ya saka shi, duk da ya yi karatunsa na firamare da sakandare, kai har digiri ɗinsa ya haɗa, amma babu aiki. Shi ya sa mahaifina ya saka shi a shagon don ya rufa wa kansa asiri. Na haɗu da mahaifinka a lokacin da na taho rakiyar wata ƙawata da ta zo gidanmu. Kilas ɗaya muka yi da ita a sakandare, 'yar kusa da unguwarmu ce. Ta zo maganar da za mu shirya a kan bikina. Alhaji Bala ya tsaya da motarsa a gabanmu, yana mana sallama. Ni ban kalli inda Allah ya ajiye motar shi ba ma, sai dai ƙawata Saratu ce da ta amsa masa muka yi gaba. Da sauri ya fito daga motar tasa, ya biyo mu yana magiya a kan mu tsaya. Na dubi Saratu cike da faɗa na ce, to, ke da kika amsa masa sai ki tsaya, don ni wallahi kin ga tafiyata. Saratu ta tsaya, Alhaji Bala ya ƙaraso, bayan sun gaisa yake mata magana ta akan don Allah ta masa hanya, a gaskiya ya ga ƙawarta yana so. Saratu ta jinjina kai ta ce, a gaskiya malam sai dai ka yi haƙuri, domin saura sati 3 bikinta. Ye wata dariya yana faɗar, haba ‘'yan mata, ai dai ba a kai da ɗaurawa ba ko? Ta ɗaga kai ya ce, to wannan babu matsala, sai ka ce baki san Alhaji Bala mai aman kuɗi ba, ai ko gobe ake ɗaurin aurenta, na san zan iya nasara. Da sauri Saratu ta dube shi domin tana jin labarinsa a garin Kano, tana kuma ganinsa a TV. Yau gashi Allah ya haɗa su. Ya ce, yanzu taimako ɗaya nake so ki min, ki kwatanta mini gidansu, ki faɗa min sunanta, ki bani kuma lambar wayarta. Idan kika yi min wannan kin gama. Saratu ta jinjina tana tunanin lamarin. Ganin hakan ya sa shi saka hannu aljihu ya ciro bandir ɗin 200 ya miƙa mata. Ga wannan fa ladan taimakon da zaki. Ba musu Saratu ta sa hannu ta karɓa ba tare da shakkar komi ba. Ta faɗa masa dukkanin abubuwan da yake buƙata. Suka sallama ya juya ya tafi. Da sauri Saratu ta ƙaraso a gindin bishiyar da na tsaya ta. Na dubi kuɗin da ke hannunta na ce wannan fa. Na dubi kuɗin da ke hannunta na ce wannan kuɗin fa. Saratu ta yi wata shewa, ke dai bari kawai, ai ba ma ke ba har ni na haye. Kin san wane ne wancan? Na ce a'a. Ta ce Alhaji Bala, saurayi mai aman kuɗi. Da sauri na zaro ido ina faɗar, haba dai, ta da kika faɗarta, ke dai zauna nan, wai kuma son ki yake da aure. Kai ƙawata, kin gama more miji wallahi. A take na haɗe fuska, wani irin miji? Wai Saratu sai ka ce kin zauce? Bayan kina sane ni sai Suleiman, ko kina tunanin kuɗinsa za su iya siye soyayya ta? To in ma haka ne kin yi wauta, don babu kala ko irin namijin da zuciyata za ta aminta da shi bayan Suleiman. Babu shi, ba a yo shi ba, ba kuma za a yo shi ba. Ta ja tsaki tana faɗar, daɗina da ke Maimuna, da akwai yarinta a kanki, arziki na binki kina neman faɗawa tsiya. Wa ya gaya miki yanzu ana soyayyar wahala? Ki tuna fa mahaifinki shine ke taimakon Suleiman, idan kin aure shi me za ki ƙaru?
Me za ki tara? Haba Maimuna, ki yi tunani ki zo ki auri mai kuɗi, ki samu iyayenki ma su samu, har shi ma Suleiman ki taimaka masa, ga mu mu ma 'yan kore. Wani kallon takaici nake mata. A take na ji na ma tsane ta, don na tsani duk wani abin da zai kushe min abin so na. Na girgiza kai na ce, amma Saratu kin ban mamaki, ta yanda kuɗi suka rufe miki idanuwa, har kike iya muzanta Suleiman a gabana. Ashe kin yi zaton shi aure gurin hutawa ne da neman kuɗi, ba gurin bauta ba? To lallai kin jahilci kalmar aure. To ni ba haka nake ba, ban iya cin amana ba, kin ga tafiyata. Na juya na barta nan tsaye tana faman kira na na zo na amshi nawa kason, amma ban ma waiwaya ba balle ma na san tana yi. Al'amarin kamar wasa Alhaji Bala ya zo gun mahaifana. Farko bai faɗa musu abin da ya kawo shi ba, sai dai ya ringa yi wa mahaifana wahala da hidima da kuɗi masu tarin yawa. Daga baya ya bujiro da buƙatarsa. Mahaifina ya nuna masa sam ba zai yiwu ba. Ya koma gun mahaifiyata. Saratu yake aike da kyaututtukan kuɗi 100,000, 50,000, atamfofi manya. Amma fir mamana ta ƙi karɓa, ga shi lokacin bikinmu sai ja yake. Daga haka Alhaji Bala ya koma gun Suleiman ya faɗa masa ya bar masa ne, tun daga miliyan 1 idan sun kai miliyan 100 shi mai iya bashi ne. Son da Suleiman yake min ya ninka wanda ni nake masa. Hakan ne ya sa shi rufe ido ya ci ma Alhaji Bala mutunci sosai ba tare da ya kalli arzikin da ke gare shi ba. Kasancewar kowa ya san Alhaji Bala a garin Kano mutum ne marar mutunci, maci amana, marar tausayin talakawa, ga kuma uwa uba zalunci da rashin imani. Duk ɗabi'unsa ne waɗannan. Ya ji zafin abin da Suleiman ya masa, amma sai ya danne, ya dawo gurina. Ran da ya fara zuwa, na fito za ni Islamiyya, na gan shi. Ganina ya ƙwallo min kira, yana tsaye gaban haɗaɗɗiyar motarsa. Kamar na ƙi zuwa, amma sai na dubi girmansa na tafi. Yana watse fuska ya dube ni. Hajiya Maimuna, an wuni lafiya? Na amsa masa da lafiya ƙalau. Ya ci gaba da, Maimuna, ina mamakin dalilin da ya sa ‘yan uwanki da iyayenki suka tsane ni, sai ka ce na yi musu wani laifi. Na kalle shi a sanyaye na ce, saboda munanan halayyarka kowa ya san ka da ita garin nan. Da sauri ya ce, wallahi Maimuna a shirye nake da rikiɗa da duk yanda kuke so idan har kin amince za ki aure ni. Wani irin kallo uku kwabo nake masa. Na ce, ashe ma ba za ka ji tsoron Allah ba ka gyara halayyarka ba sai idan zan aure ka. To ka sani har sai ka mutu a cikin munanan halinka, don ba zan aure ka ba. An riga an mun miji, yanzu haka saura sati ɗaya bikina. Idan ka gaji da wahalarka ka san inda dare ya maka. Na juya na tafi. Da sauri ya sha gabana yana faɗar, haba Maimuna, idan babu so ai da akwai zumunci. Ya zaro mukulli cikin aljihunsa ya miƙo min, na dube shi a yamutse, na meye wannan? Wani murmushi ya yi, kyauta ce daga gare ni, na taya ki murnar aurenki da za ki yi. Idan ma da akwai wani abun da kike buƙata ki faɗa min, ni mai yi miki shi ne, ko ya kai miliyan. Na girgiza kai, ka mayar da makullin motarka, na gode ƙwarai da karramawarka a gare ni. Allah ya baka ladan niyya. Na juya na tafi ina murna na rabu da ƙaya, don a da har na fara tsorata da lamarin. Shi kanshi Suleiman sai ya samu kwanciyar hankali, don a da ya ɗauki Alhaji Bala zai yi nasara a kanmu. Ashe kunamar ba mutuwa ta yi ba, lamo ta yi, ashe tsugunne ba ta ƙare ba. Lokacin bikinmu ya yi, aka sha biki sosai da rufin asiri. Aka ajiye ni a ɗan ƙaramin gidansa da ya gina a Rijiyar Zaki. Muka soma zamanmu cikin kwanciyar hankali, matuƙar so da ƙauna muke nuna wa juna. Har na samu cikina ya shiga wata 9, kwatsam wata rana da daddare, misalin ƙarfe 2, Suleiman ya tayar da ni wai motsi yake ji, 'yan cikina suka juya, ga shi ƙofar ɗakin a buɗe take. Suleiman ya miƙe jikinsa na rawa lokacin da ya tabbatar durowa ake cikin gidan. Ya kama ƙyauren da niyyar rufewa.
Aka banko ƙyauren, wanda har ya sanadin da ƙyauren ya bige ƙirjinsa ya wata ƙara ya zube ƙasa. Wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya suka shigo, fuskokinsu sun lulluɓe su da huluna. Ba ka ganin komai nasu sai idanuwa. Wurin su huɗu ƙatti majiya ƙarfi suka daddogara masa bindiga. Da sauri ɗaya daga cikinsu ya yo kaina ya ɗora min bindigar a ka, ya ɗora yatsansa saman leɓena alamar na yi shiru. Ai kuwa tamkar ruwa ya ci ni. Suna haka wani mai irin kayansu ya shigo. Duk da ya fi su ƙiba, ya tafi sau uku sannan ya soma magana. Lallai Sule, ka yi taurin kai ta yanda ka ƙi bin umarnin Alhaji Bala. Wa ya faɗa maka ana ja da irin su a garin nan? Wallahi bacin ya ce idan muka zo ko mage kar mu kashe, da tuni na musu izini da su maka kisan gilla. To amma ba a umarce ni da yin hakan ba. Ina umartar ka, Suleiman, da ka gaggauta sakin Maimuna, idan kuma har ka ƙi, ina mai tabbatar maka da za ka baƙunci ƙiyama. Gargaɗinka nake, shawara nake baka, ka gaggauta fansar ran mutane da dama. Za mu tafi, mun baka nan da wata ɗaya, idan kuma muka samu wani labari dangane da zuwanmu, to ba ma kai ba, hatta zuri'arku sai mun ƙarar da ita. Sannan ya juya ya fita. Tsawon minti 2 sannan sauran su ma suka rufa masa baya. Suna fita na ji tamkar fitsari na bi na. Ban iya motsi ba, balle har na yi ƙoƙarin gane abin da ake bi na. Tsawon minti 30 na ji bayana ya riƙe, ƙuguna shi ma ya riƙe, marata kuwa tamkar za ta ɓalle. Wani irin ƙara na ƙwalla na hau murƙususu, amma ban ga Suleiman ya yi wani yunƙurin motsi ba. Na sa kuka ina neman taimakonsa. Shiru, ashe suma ya yi kasancewar dukan da ƙyauren ya yi wa ƙirjinsa. Na sha matsananciyar wahalar da sai da na fita daga hayyacina. Ni dai na san na ji ana kiran asuba, to amma daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai dai na buɗe idanuna na ganni a gadon asibiti. Na laluba ban ga cikin ba. Na laluba ban ga cikin ba. Ban fi minti 30 da dawowa hayyacina ba, nurse ta shigo, dama jira nake. Tana shigowa na tambaye ta, "Nurse, ina cikina?" Ta yi wani murmushi, "An fito da abin da ke cikinki tun jiya, kin sami 'ya'yanki guda biyu, duk maza." Wani farin ciki ya kama ni, na ce, "To nurse, ko ina mijina?" Ta ce, "Shi ma yana can, ya samu sauƙi sosai, don ko yau ya zo ya duba ki." Na lumshe idanuwana na tunano abubuwan da suka faru. A haka su Hajiya ta da danginta suka shigo. Sati na ɗaya a asibiti aka sallame ni, amma Suleiman sai da ya kusan sati 4 sannan aka sallame shi. Ya samu sauƙi sosai, muka koma gidanmu muka ci gaba da rainon 'ya'yanmu. Ranar da na yaye su, a ranar 'yan fashi suka sake dawowa. A wannan ranar har harbinsa suka yi a ƙafa. A ranar na ga tashin hankali, suka ce, "Idan har muka kuma dawowa sati mai zuwa ba za ka aiwatar da abin da muka umarce ka ba, to wallahi za ka baƙunci lahira daga kai har yaran naka." Suka tafi. A lokacin mun shiga tashin hankali da bamu taɓa shiga makamancinsa ba a duniya. Na ƙara ɗaga ƙafa da nuna wa mijina matsananciyar ƙauna da soyayya don ban son rabuwa da shi, amma ina, kullum cikin kuka nake, ina mai roƙonsa akan ya rabu da ni duk rintsi. Shi dai ji yake yana jinyar ƙafarsa. Shi dai ji na yake yana jinyar ƙafarsa. A lokacin ji nake idan har ya rabu da ni zan iya mutuwa. Gani nake ba zan rayu ba idan babu shi. Ana gobe sati guda zai cika, na samu Suleiman a asibiti, na kai masa abincin safe. Na samu ko na daren jiya bai taɓa ba. Na kai masa na rana, amma sai dai na dawo da su duka, don duk iya naci na sai dai na gaji na taso, amma bai ci ba. Duk da hakan nan na koma da dare na same shi riƙe da wata farar takarda yana rubutu. A take kular ta kubce min, abincin ya watse. Na ƙarasa gurinsa a ruɗe na kira sunansa. "Baban Twins, me kake rubutawa?" Da sauri ya dukunkune takardar, hawayen da yake har sun jiƙe gaban rigarsa. Cikin kuka na ce, "Yanzu Baban Twins sakina za ka yi saboda azzaluman mutanen nan? Yanzu ka zaɓi rabuwa da ni? Ba komai, tunda kana ganin haka shi ya fiye maka ka aikata." Na juya zan tafi, ya kira sunana, "Maimuna, kar ki zarge ni akan abin da zan aikata. Rabuwata da ke za ta zama dole, idan ba haka ba za a ɗauki alhakin bayin Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba. Maimuna, Ni kaina ina ji a jikina idan na rabu da ke na rabu da farin cikina. Idan na yanke hukuncin nan rayuwata ba mai ɗorewa ba ce, amma yin hakan ya zama dole. Zan rabu da ke Maimuna. Kukan da ya ƙwace masa ya hana shi ƙarasawa. Ni kuma kalamansa jinsu nake tamkar garwashin wuta. Na juya da gudu na bar masa asibitin ina faɗar, na gode, ka yanke duk abin da kake ganin ya fiye maka. Na bar masa asibitin. Washe gari ko abincin safen ban kai masa ba don gudun abin da zuwa na zai haifar masa. Amma da yamma ya aika a kawo ni. Ban yadda na iya zuwa ba, a dole na je na same shi. Da ganinsa ka san baya hayyacinsa, ji nake tamkar hankalina zai fita. Irin gudun da zuciyata ke yi ya wuce kima. Na kalli innata da kuma Alhajin da ke zaune, amma saboda bana cikin hayyacina ma na gaza gane su. Innata ta riƙe ni tana tambaya ta, wai ke me ke faruwa haka kina abu sai ka ce baki a cikin hankalinki? Don Allah cika ni, ku bani wuri na ji wani irin hukunci ya yanke. Alhaji ya fahimci da wani abun da ke faruwa. Ya ce, "Inna, su ba mu wuri." Suna fita ya miƙo min wata takarda. Tuni ƙafafuwana suka saki, na faɗi ƙasa. Na karɓa na buɗe, saƙo ne daga 'yan fashi suna jaddada mana zuwansu a yau. Na saki takardar, na karɓi wadda yake miƙo min ya ce, "Kamun ki karanta Maimuna, ina son wannan abin ya zamo sirri a gare mu. Kar ki kuskura ki faɗa wa wani dalilin sakin nan." Ina shirin buɗewa kawai ya miƙe. Na dube shi cikin kuka ina faɗar, "Ina za ka kai da baka da lafiya?" Ya tattaka ƙafar. "Na warke Maimuna, duba ki ga, na warke. In ce babu sauran ciwo a jikinka ko?" Duk a zatona ya zare don ƙafar ba ƙaramin kumbura ta yi ba. Ko motsa ta bai so a yi, amma a lokacin ya taka ta, tambaya ma yake wai akwai ciwo? Na sake fashewa da kuka, shi kuma hanyar fita yake nema yana faɗar, "Na warke har na sallami kaina." Da sauri na buɗe takardar ina karantawa, saki uku ras. To, mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da biyo mu domin kasancewa da mu a cikin littafinmu na Tasirin So.